Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. Saboda haka idan har yau ne kake zuwa wannan shafin namu, za ka iya bibiyar mu wajen danna subscribe, sannan kuma sai ka danna ƙararrawa nan da kuma notification na all, saboda a duk lokacin da muka sanya sabbin darussa za a sanar da kai. Malamingida.com makaranta ce wanda ta ƙware wajen koyar da ɗalibai wajen aiki da ƙunshin na'urori cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. A yau akwai tambayar da ɗalibai suka tambaye ni, sannan nima ina da tambaya gare su, saboda haka a kasance tare da mu. Na gode. Barka da dawowa. Tambayoyi da na ta samu daga wajen ɗalibai shine, shin ta ya za a yi mu samu DV Team? To, na yi bayani don ku gaskiya na yi farin ciki saboda aƙalla yanzu muna da sama da ɗalibai a 30 da suka yi rajista da mu. Bayanin shine zan nuna maka yadda za ka samu DV. Amma ni ma tambayar tawa shine, za ka kashe 45,000 domin ka sai DV, ko kuwa za ka karɓi tallafinmu da za mu ba wa ɗalibai a ₦2,000? Saboda haka domin mu fahimci abin da muke nufi, bari mu nufi fuskar na'ura in nuna maka abin da za ka yi. Da farko dai idan muka zo mu nan, za mu tada cewa ai ga fuskan ita shafin namu na Malamin Gida. To, idan kana so ka sayi DV Team, dama za ka zo ka nan ne sai ka ce a pricing. Idan ka danna pricing, za ka tarar da cewa akwai farashi guda biyu, ma'ana $89 a shekara, sannan kuma ko ka biya $249, wato biyan bai ɗaya kenan. To, bari mu ɗauki calculator domin mu lissafi. Idan ka ce za ka saya a $89 a wannan a lokacin da na yi wannan recording ɗin kenan, to dala tana kimanin ₦500. To, idan ka ce is equals to, kaga ya ba mu 44,500. Ko kuwa idan kana so ka gwada, to ita wato kamfanin sun baka dama ka gwada ne kawai a fuskar na'urarsu ta wajen zuwa nan wajen da aka ce DV, sai ka je nan inda aka ce try, akwai inda suka ce try, wato wannan shikenan live demo, sai ka danna. To, kaga za ta kawo ka nan ne domin ta baka dama ka yi ta wato canje-canje kamar da muka yi a darussan da suka gabata, muka ce start building. To, zai baka dama ka fara amfani da shafin, ka ɗan gwada ka ga duk abin da aka faɗa ɗin hakan ne, amma ba za ka iya saving ko ka yi wani abu da shi ba. Misali yanzu kamar wannan zan iya zaɓa yi aiki a kai. To, idan muka zo mu malamingida.com, za mu tarar da cewa mun aje DV wanda bata da API key a shagonmu. To, abin da ke faruwa a nan shine, idan har baka yi rajista da mu ba, a nan shafin menu ba za ka ga shagonmu ba, ma'ana ba za mu ma barka ka je ka shagonmu ba idan har baka yi rajista ba. Idan kana zuwa za ka tarar da cewa ga shafin yi rajista a nan, ko kuma akwai wuraren da ka je za ta kai ka zuwa shafin rajista. Saboda haka bari na shiga shafi na ka ga abin da zai faru. To, da zaran na zo ne nan inda aka ce shiga aji, sai na danna. To, za ta kawo ni shafi kamar haka. To, dama username ɗina shine wato email address, domin idan ka zo rajista akwai za ka sa sunan farko da sunan mahaifi, sannan kuma za ka sa email address ɗinka, wato email address ɗinka shine zai zama username ɗinka, sannan sai ka sa kalmar shigewa. To, shawaran da zan ba ɗalibi shine kada ka yi amfani da email da ba daidai ba, saboda daga baya za ka iya zuwa ka yi asara, saboda idan ka manta kalmar shiga za a ce maka za a tura maka hanyar da za ka yi seti, za a tura wannan email address ɗin ne. To, idan ka sa wanda kawai kana so ka mana wayo, to sai ka tarar da cewa abin ya makale maka. Saboda haka sai ka ce shiga.
To kana shiga aji, wato za ta kawo ka dama a wato shafin ajin koyo. To a nan idan ka leƙa za ka tarar da shagonmu. To ka gani, idan har baka yi rajista da mu ba, ba za ka iya shiga shagon tamu ba. To idan ka zo ka shagonmu ka danna, za ta kawo ka zuwa wannan shafin, wato inda shagonmu take kenan, inda za a ce maka barka da zuwa shagonmu. Bugu da ƙari ma na yi wata bidiyo akan yadda ake sayayya a shagonmu idan ka dubi bidiyoyinmu a wannan channel ɗinmu. To da farko za ka tarar da ita DV wanda muka ce bata da API key. Wannan ba za ta hana ka gina ita website ɗinka ba, sai dai akwai abubuwan da aka ƙara na zamani wanda idan har baka da API key ba za ka samu wayannan abubuwan ba, ma za ka iya gina fuskan shagonka da shafuna da su menu da sauransu dai. Saboda haka sai ka zo ka nan sai ka ce add to cart. Idan ka zo ka add to cart, za ta kaka wannan shafin, za ka ga an rubuta maka haka, sai ka ce view cart. To idan ka danna za ta kaka nan wajen. To a nan za mu tarar da cewa an sa 4,000, saboda nan ya nuna guda biyu ne, sai mu zo mu nan sai mu ce guda ɗaya, sai mu ce update. To ya nuna mana cewa 2,000 ne. Saboda haka idan ka ga yayi, sai ka ce ka proceed to check out. To a nan ne za ka ba da wato bayani a kanka, ma'ana suna, sunan mahaifi, ƙasar taka, anguwa, birni, sannan kuma wace jiha kake, sannan sai ka saka wato sai ka zo nan sai ka ce place order. Saboda haka bari in sa suna sai mu ci gaba. Misali a ce sunana Bala, Bala, sai in ce sunana na biyu in ce barin bari a barin sa Samaila, Bala Samaila. Sai na zo ni nan anguwa in ce Tumfure. Sai na zo ni nan sai na ce Gombe. Sai na gangaro ƙasa nan. To dama email address ina tana nan. Sai na za ta ɗan garwaye lissafi lissafin. To daga nan sai na zo ni sai na ce place order. To nan take a nan ne kamfanin nan ta Paystack za ta zo, domin ita ce gateway da muke amfani da ita wajen karɓan kuɗi. Saboda haka a nan za mu samu tambayoyi: shin kana so ka biya ta kati ko ta banki ko ta transfer ko kuwa USSD, musamman ma idan kana amfani da banki nan wato GTB. Saboda haka bari za mu mori GTB domin nuna maka yadda za ka yi oda. Sai na ce USSD. To idan har kana da UBA da Zenith Bank, shi ma za ka iya yi. Saboda haka yanzu za na wato je fuskan ita wayata domin na aiwatar da wannan sayayyan. A fuskan wayata zan je inda kaman kake asalin kira da sauransu, sai ka je USSD. To abin da kake gani a fuskan na'urarka shine za ka danna nan. Sai ce *737*33*4*339500 sai hash. To sai na kira. Sai na zaɓi SIM ɗin. To zan amfani ne da SIM 2. To a nan ne za ta nuna min wato enter PIN or last four digit, wato na wato kamar PIN na ATM ɗinka kenan. To sai na ce, sai na danna, sai na ce send. To shikenan, kaga ya rubuta a fuskar na'urar cewa payment successful. Kawai zai cuɗanya da fuskar na'ura, shikenan sai ka ga ka gama biyan ita wato DV ɗinka kenan. Saboda haka ta ya za ka yi ka sauke ta? To a nan ne za ta kawo ka zuwa shafin da za ka sauke kamar yadda muke iya gani a yanzu haka. A nan za a baka ciwon tofa kana da dama ka sauke sau biyar. Sai ka zo ka nan sai ka danna DV Builder. Kana dannawa za ta fara sauka kamar da muke iya gani a nan. Idan ko kana amfani da su Opera da sauransu ne, to za ka iya ganin ta A sama nan. Saboda haka yanda ka sauke wannan ɗin, to ita DV ɗin haka za ka je kamar da na koya a darasi, ka je ta cPanel sai ka aiwatar da hakan. Saboda haka abin da za a yi shine zan nuna maka idan kuma har ka yi rajista da mu, akwai rajista ta wata 3, sannan kuma akwai ta shekara ɗaya, wanda muka ce idan ka biya 10,000, ka biya school fees kenan na shekara ɗaya. Don akwai darasin da za mu yi ta yi wanda ba mu aje a YouTube ba, kuma ansa tambayoyinmu sai waɗanda suka yi rajista da mu su ne za mu ɗau lokaci domin mu koyar da su. Gina website fa daban ne, sannan idan tana da matsaloli ta ya za ka yi? Kamar dai ko ya ka sayi sabuwar mota, akwai lokacin da za ka buƙaci makaniki. Saboda haka muna so mu ɗauki lokacinmu ne wa waɗanda suka ba ita wannan makarantar daraja domin mu ansa tambayoyinsu, sannan kuma mu yi wasu darussa da kawai su ne a keɓe za su na samu. Saboda haka yanzu misali idan ni na zo ni nan shafin gida, idan na zo ni shafin gida, mun ƙara wa'yansu abubuwa. Ba ma so ne a ce makarantar nan kawai ta tsaya kawai daga ni sai kai. Saboda haka muka fito da wata sabuwar abu, ma'ana ya kamata ka san 'yan uwanka, wato 'yan ajin naka. Idan har kai rajista da mu, to za ka iya samun daman haɗuwa da sauran ɗalibai irinka, domin za ku iya cuɗanya kamar yadda Facebook take. Za ka iya tura friend request, za ka iya tura tambayoyi, za ku iya fara kusan juna. Saboda haka, saboda ka samu abin da ake kira 'yan ajina. Saboda haka idan na zo ne nan shafin, za ka ga an rubuta 'yan ajina. Idan muka danna, to za ka tarar da abu makamancin haka, wato wa'annan su ne ɗaliban da suka yi rajista da mu, kamar da muke iya gani, kamar ga wani Habibu Sani. Idan ka danna, in ka zo ka nan shafi, ka dubi shafin ɗalibi, to a nan zai nuna maka, za ka ga Habibu Sani, wato ya yi rajista ranar wato 20 ga watan Janairu na wannan shekara, ma'ana 2022. Sannan kuma wane ne followers ɗin shi? Sannan ina so in fara following ɗin shi, sai na danna follow. Sannan kuma zan iya ina so ya zama abokina, sai na ce send friend request. To shi zai samu wannan saƙon. Idan ya amince, shi kenan, ni da shi za mu iya fara muna a hira, a ya kaga darasin nan, ya za a yi, ya za a yi. Daga nan za ku iya karɓan phone number ku, ku fara wato hira. Kaga ka samu abokan aiki kenan. Sannan kuma zan iya amfani da email address ɗin sannan in tura. Saboda haka abin da muka ƙara kenan. Saboda haka a gurguje, idan har kana so ka yi rajista, bari in nuna maka. Idan ka zo ka nan sashin, za ka ga inda aka ce yi rajista, amma ni na riga na yi rajista, sai dai bari in fita a aji sannan sai in sake nuna maka. A nan zan iya zuwa sai in ce fita daga aji. To idan na fita daga aji, za ka da cewa babu shagonmu, sannan babu 'yan aji na, don idan baka yi rajista da mu ba, ba za ka haɗu da sauran ɗaliban ba. Saboda haka a nan zan ce yi rajista yanzu, ko kuma zan iya zuwa nan ma na ce yi rajista. To a wannan shafin yin rajista ne za ta baka dama ka zaɓi wace zaɓi kake so. Idan ka zo ka ajin kyauta, ajin kyauta za ka yi, wato ba biya, amma akwai wasu abubuwan da ba za ka samu ba kamar waɗanda su suka biya ba. To kamar da muke gani, akwai ta 5,000, wato jarumai, wato basic, bayan wata 3 shikenan za ta hana ka shigan aji. Sannan kuma wannan idan ka biya 10,000, wato har ta shekara ɗaya. Saboda haka kada mu manta da cewar duk waɗanda suka yi rajista za mu ba su DV team mai API key, wanda za su iya riƙa su ta updating da kansu, su ta tafiya daidai da abin da kowa da kowa yake amfani da shi, ko a Japan, ko a Australia, ko a India, ko a Dubai. Saboda haka kada mu manta cewar ita wannan API key din da za mu baka na shekara ɗaya ne. Muna so hannunka yi ƙwari ne kafin nan a lokacin ka riga ka samu jarin da za ka iya sayan DV babba domin ka ci gaba. Idan har shekara ta zago kuma baka iya ka saya taka ba, to za ka sake nanata wato biyan API key ta wata shekara. Saboda haka bari nuna maka kafin mu rufe wannan darasin, ina so nuna ma a ɗalibi ko kuma ce ɗaliba a abubuwan da suke tafe.
To misali, idan muka zo mu nan, bari in ce ina so ne in zo shafin jarumai. To a shafin jarumai za ka ga an ce maka ba za ka iya shiga ba, wato sai ka yi rijista. To amma tun da na yi rijista, bari in shiga aji. To idan na zo ni shafin shiga aji, sai in ce shiga aji. Dama akwai kalmar shigiya, sannan kuma akwai email address ina, sai na ce shiga. To idan ta kane wannan shafin ajin koyo, sai na koma nan, sai in ce shafin jarumai. To a shafin jarumai za ka tarar da cewa akwai inda za ka cika form na DV, wato na jarumai, inda za mu baka mai API key. Sannan kuma idan akwai tambayoyi, nan ne idan ka danna sai ka je ka cika mana form, wato ka rubuta mana me kake so, wani ƙarin bayani kake so ka yi. Sannan kuma akwai, muna da shafin wato darussa na musamman, wato warware matsaloli. Sannan kuma akwai yadda za ka bunƙasa kasuwanci, domin ba wai kawai ka zama ka iya amfani da na'ura ba, amma ka san me duniya take tafe akan kasuwanci, ya aka yi wasu kasuwanci take tafiya, wasu ba sa tafiya. Duka wa'annan ire-iren darussan zamana yi a wannan makarantar. Saboda haka ina fatan na an sama ɗalibai tambayoyi. Idan ka amince, za ka iya shiga ka yi rajista ko da na ajin kyauta. In ya so daga baya za ka iya shiga ajin jarumai. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, muke cewa mun gode wa ɗalibai da kuma waɗanda suke ƙarfafa mu. Idan har ka gama kana so ka tallafa wannan makarantar ma, to za ka iya yin haka, saboda ba ƙaramin abu muke shirya wa matasa ba. Sannan kuma har yanzu dai makarantar ana tafiya a hankali a hankali, kuma muna ƙoƙari mu ga cewa mun ba wa ɗalibai koyarwa mai inganci, hotuna masu kyau da kuma murya mai daɗin gaske, domin ka samu koyarwa yadda ya kamata. Saboda haka a madadin kowa da kowa, kamar na faɗa, sai mun haɗu da kai idan ka yi rajista a aji. Na gode.